من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan dare bayan wunin Asabar, Asabar 22 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 23 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna a wannan majalisi, masallacin Randa Bawul na hedikwata wannan ƙungiya, Anguwan Rogo, inda muke haɗuwa domin karanta Alkur'ani mai girma da fassara gwargwadon fahimta, wato a nan garin Sokoto. Muna kuma fatan Allah shi muna muwafaka, ya yi muna kyakkyawan sakamako baki ɗaya, da mu da jagororin da ke tafiyar da wannan aiki da dukkan masu ba da gudunmawarsu. Muna cikin Suratul Najm. Mun kwana aya ta 23, za mu tashi ta 24 insha Allah. Am lil insani ma tamanna.
الإنسان ما تمنى فلله الآخرة والأولى.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana inda muka kwana jiya ga wancan gumaka da mushrikai suka aje suna bauta musu, suna daidaita su da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce: afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al ukhra alakum adh-dhakaru wa lahu al-untha tilka idhan qismatun diza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan in yattabi'una illa adh-dhann wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihimul huda. Wayannan gumaka ku kuka samu su suna da ku da iyayenku. Wannan sunan kuma bai yi daidai da su ba, domin suna daban, abin da aka samu sunan daban. Wanda bai halicci komai ba, bai amfana komai ba, shi ba matacce ne ma, ya za a yi a daidaita shi da Allah wanda ya halicci sama da ƙasa? To shine Allah yake cewa amlil insani ma tamanna. Koko mutum na da abin da yake guri ne? Shin duk abin da mutum ya guri kawai ya kwatanta sai ya samu? Ba haka ba ne. Mutum kawai ya sai fam ɗin takarar gwamna, shikenan sai ya zama gwamna? Dole ne? Ba haka nan ba ne. Mutum kawai dan ya aika yana neman wata bazawara ko yarinya aure, shikenan sai ya ɗauka dole sai an bashi? Ba dole ba ne. Ai da yawa mutum ke yin guri amma bai samu ba. To su meye gurin su ga wayannan gumakan? Suka ce ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allah. Mun karanta ayat jiya. Suna bauta mu gumaka ne don Dan su kai su ga Allah, Allah ya ba da lada ko? To aka ga guri ne suke yi. Shin amlil insani ma tamanna, shin mutum na samun abin da yake guri ne ko yaushe? Ba haka ba ne. Don haka kenan ba wani abu ne ba ke cikin rayuwarsu game da gumakan nan, guri ne kawai sun sa ma rayuwarsu cewa wayannan gumakan suna kusantar da su zuwa ga Allah. To ba za su samu abin da suke guri gare su ba. Wayannan gumakan ba su ba su aljanna, ba su raba su shiga wuta, ba su ba su ruwan sama, ba su ba su arziki, ba su ba su ɗiya, ba su ba su lahiya, ba su ba su komi. La tasma'u wa la tubsiru wa la tughni shay'a. Ba su da amfani da suke kawowa. Saboda haka guri ne kawai. To guri kuma ba dole ne ya tabbata ba, kuma gurin gaba ya tabbata. Sai Allah ya ƙara bayani ya ce falillahi al-akhiratu wal ula, kuma ga Allah kawai mulkin lahira da duniya yake. Allah subhanahu wataala sai fara da ambatan lahira kamar yadda ya faɗa a suratul layl, wa inna lana lal akhirata wal ula.
الآخرة والأولى.
Allah ya ce muke da lahira, muke da duniya. Amma da lahira da duniya wanne ne muka fara gani? Duniya muka fara gani. Da amma sai ya fara ambatan lahira saboda ta hi duniyar, sai aka gabatar da ita a nan. Lahira ta fi duniya domin yana maganan mulkin shi ne, shi Allah subhanahu wata'ala yana maganan mulkin shi ne, shi ke da mulkin lahira, shi ke da mulkin duniya. To da duniya da lahira ina ne mulkin shi ya bayyana? A lahira. Mulkin Allah zai yi bayyana a lahira, domin ranar a nan duniya akwai masu ɗan mulki wanda suke ɗan ɗanawa ko su ma suna magana, ana magana muna cewa mai girmawa ne, shugabawa ne, sarkiwa ne, suna ɗan ɗanawa kafin a zo ranar da kowa zai yi saranda. Allah ya ce yau mahum barizun.
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار.
Haka Allah ya faɗa a suratu abin nan Gafir, ranar da za su bayyana a gaban Allah dukkan halittu, la yakhfa ala Allah minhum shay, babu abin da zai boyu ga Allah nasu su bayi. Allah zai tambaya limanil mulkul yawm, yau ina mai mulki, akwai wani mai mulki yau? Duk kowa ya shiru, babu wanda ke da wani alama wani mulki, babu naɗi, babu kaki, babu jiniya, babu ofis, babu jami'an tsaro, kowa ta kan shi ya kai. Sai kowa ya bada ansa lillahi alwahid alqahhar. Ina yau ba mulki Allah, mulki na ga Allah guda wanda yake makaɗaici marin jayi. To kaga lalle mulkin nashi ya bayyana a ranar lahira. Nan ma dai mulkin na bayyana ga mai hankali da mai imani. Mun san cewa duk abin da muka samu na mulki nashi ne, shi ya bamu. Kuma mulkin mutum na faɗi ne, na girma ne gwargwadon faɗin abin da ya mallaka ko? Kaga ai mulkin uban ƙasa bai daidai da mulkin hakimi ko mai anguwa, bai daidai da wannan, domin uban ƙasa ya hishi yawan ƙasa. Shi kuma uban ƙasa wa ke gaban shi? Akwai emiya gaban shi, kaga nashi ya yawa. To kaga shi kuma akwai na gaban shi ma emiya ko? Akwai a ce kamar mai alfarma sarkin musulmi a nan gare mu, ko kuma an koma wajen ɓangaren mulki na siyasa a ce akwai gwamna. Haka ƙarƙashin gwamna ana samun emiya da yawa. To saboda haka shi ma gwamna akwai gaban shi, akwai shugaban ƙasa. To ashe mulkin na faɗi ne, na ƙarfi ne gwargwadon faɗin inda ya mallaka. To shi Allah shi ke da mulku samawati wal ard, shi ke da sama, shi ke da ƙasa, kowa da kowa nashi ne. A ashe ba a kogo da mulkin. Falillahi al-akhiratu wal ula. Ya za a kwatanta shi da wayan ga gumakan da ba su mallaki komai ba, ko kansu ba su mallaka ba? Saboda haka gurin nan nasu zai cika kuwa? Ba zai cika ba. Sai Allah ya ce
وكم من ملك في السماوات لا
Allah ya ƙara bayyanawa matsayin wayannan gumakan da ake gurin a samu cetonsu. Wa kam min malakin, da yawa aka samu mala'ika. Kam istifhamiyya, wadda wannan yake cewa wansib fansib bi kam ko wa kam idza ji'ta biha mustafhiman fansib wa qul kam kawkaban tahwi sama. Wannan tana nuna yawa yawa kenan. Wa kam min malakin, da yawa aka samu wani cikin mala'iku. Akwai mala'iku daban-daban a cikin sama kenan. Fis samawati, a cikin sammai. Dama mala'iku ina ne wurin zaman su? Sama ne, can cikin sammai suke. Duk mala'ikan da ya zo duniya nan, duniyan mu nan ƙasa, to ya zo aiki ne kawai. Da ya gama aikin shi koma zai yi. Nan duniya gidanmu ne, mu da aljannu da mutane da dabbobi da kwari da tsuntsaye, gidanmu ne. Saman nan can muka san duk mu koma gaba ɗaya mu tare. Gaba gaba wanga gidan ma duk bare shi za mu yi gidan ƙasa. A to ba an ce inda hajjanatul ma'awa ba, aljanna makoma tana can sama ɗin ko? To kaga can muke son duk mu koma, Allah ya ba mu. Ita ko wuta ita ke yana, ita ke nan gidan ƙasa. Saboda haka kaga sai babban mata abinta, Allah ya raba mu da ita. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa kam min malakin fis samawat, da yawa ake samun mala'ika a can cikin sammai. Mala'ikun nan da ke can sama kaga suna can wuri maɗaukaki. La tuguni shafa'atuhum shay'a, ceton su bai amfanin komi ga kowa, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai bayan Allah ya ba da izini, liman ya sha'u, ga wanda ya so, wa yarda, kuma ya yarda da a cece shi. To Allah yana bayyana mana cewa can sama ma wuri maɗaukaki, ba ma nan ƙasa ba da inda gumaka suke sulata da Uzza ke rayuwa ba, ko kuma suke aje dan ba su da ma rayuwa, aje kawai suke a nan ƙasa. To mala'ikun da adda rayuwa kuma su suke ma Allah biyayya, ba sa saba ma Allah, kuma suna can sama, su kansu ba su isa su yi ceto ga wanda suka ga dama ba, sai sun cika sharuɗa. Balle wayan ga kututturai sulata da Uzza da ke aje ƙasa. An fahimta ko? Allah yana son su yi su kwatanta matsayin gumakansu da mala'iku. Da mala'iku da gumakansu, wanne ne daraja? Wanne ne ya wuri maɗaukaki? Wa ya kusa da Allah? Su ke da alaƙa da Allah, su da ke bauta ma Allah tukuru, ba sa saba mashi. To amma duk da matsayin nan nasu, ba su isa su ceci wani su kai shi ga Allah ya samu aljanna ba, illa min ba'da an ya'zana Allah, sai da izinin Allah. Sharadi na farko kenan. Liman ya sha'u, kuma ga wanda ya so a ceta din. Biyu kenan. Wa yarda, kuma ya yarda da shi mai wanda za a ceta din. Don haka shi mai ceton shi ma sai Allah ya ba shi izini, shi mala'iki kenan. Mala'iku za su yi ceto, tabbas ya inganta har cikin hadisi, mala'iku za su yi ceto, sannan kuma muminai za su yi ceto wayanda Allah ya ba izini. Sannan azumi yana ceto, ƙur'ani yana ceto, yara ƙanana da suka mutu a iyayen suka mutu wurin haihuwarsu, jarirai, su ma za su yi ceto. To akwai abubuwa da akwai wasu surorin ƙur'ani ma da za su yi ceto, irin su Bakara da Ali Imran. To amma duk mai ceton ba mai yi sai da izinin Allah. Shi ne Allah ya faɗa a cikin waccan aya ta Ayatul Kursi, man zallazi yashfa'u indahu.
الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
Wane ne zai yi ceto a wurin Allah illa bi izni, sai da izinin Allah. To in har mala'iku ba su iya ɗaga mutum su kai shi ga Allah, su kai shi aljanna sai da izinin Allah, su ma sai ya zaɓo wani ya ce kai mala'ika wani je ka yi ceto, ba shi zai sa kanshi ba. Sannan kuma wanda zai ceton sai wanda Allah ya yarda a ceta, wanda yake ya zo da aƙida babu shirka, shine fa za a ceta. To ina ce ga wayannan kututturan da ke ƙasa? Allah na ƙara ba su haske su gane wannan abin da suka riƙe banza a wohi suka riƙe, ba su riƙa komi ba. Kawai ka kama Allah, kan ka kama ko mala'ika, mala'iku ma ba su hishe ka, balle wani malami ko wani sarki ko wani mai rawani. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya yanke mu kowa hujja, babu wanda za ka riƙe Sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya'murukum an tattakhidhul mala'ikata.
أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Allah ya ce bai umarninku, bai ba ku dama ku riƙi mala'iku da annabawa abin bauta ku bar Allah ko alama, ko ku haɗa su da Allah, bai yiwa. Ya Allah zai umarce ku da kafirci bayan kuna musulmai? To kun gani fa, mala'iku ba su samu shiga ba sai da izinin Allah, annabawa ba su samu shiga ga abota musu ba don a nemi cetonsu ba. To wane ne zai samu shiga? Babu kowa, kawai a kama Allah shi kadai. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a.
قل لله الشفاعة جميعا له ملك السماوات والأرض ثم إليه ترجعون.
Shi ceton kansa mulkin Allah ne jami'an, dukan shi, don shi ke da mulkin sama da ƙasa, kuma wurin shi za a haɗu. Saboda haka jama'a, mu gane cewa Allah kaɗai ake riƙewa. Tuntuni Allah ya karantar da mushrikai da ke bautar gumaka cewa ba su riƙa komi ba. To ba su kaɗai ba, duk wanda zai zo bayan sa ayan nan tana aiki da shi. Al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususi sabab. Idan nasi ya zo, abin da ma'anar lafazin ke ɗauka ya shiga ciki. Ba ana magana da wanda kawai shi abin ya sauka gare shi ba. Ba a cewa ai sai ai aya tana magana masu bautar gumaka ne, Lata da Uzza, amma masu bautar waliyai ba su shigo ba, masu bautar kaburbura ba su shigo ba, masu bautar mala'iku ba su shigo ba. Kowa ya shiga. Dan wayancan ayoyi sun ƙara bayani. Lillahi shafa'atu jami'a, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, wala yashfa'una illa liman irtada. Suka su mala'iku ce ba su ceto sai ga wanda yake so. Ya ce wahum min khashiyatihi mushfiqun, su ma tsoron Allah suka yi, takansu suka yi. To jama'a, waye rage? Kowa babu sai Allah kawai. Kamar yadda kalmar shahada ta ce la ilaha illallah illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha wa yarda. Liman yasha an yashfa'u lahu, ga wanda Allah yake son a ceta, wa yarda anhu min al-ibad, da wanda ya yarda a cece shi cikin bayi. Jama'a, abin wani Allah ne shi kadai. Allah ya taimake mu. Sai Allah ya ce
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى.
Suna da hujja?
وما لهم به من علم.
Na'am.
إن يتبعون إلا الظن وإن الظن لا يغني من الحق شيئا.
Allah ya sake dawo da maganan masu ɗaukan mala'iku matsayin ɗiyan Allah mata. Magana ce wadda Allah bai son ta. Sai ya ce innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda ba sa imani da lahira, kafirai kenan, la yusammuna al mala'ika, wallahi suna ambatan mala'iku tasmiyatal untha, irin suna da suke sa musu na mata, suna kiransu da sunan mata, suka ce wai ɗiyan Allah ne mata. Waja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha, sun mai da mala'ikun da abbayan Allah wayanda ba maza ba ba mata ba, suka mai da su mata ne. Allah ya ce a shahidu khalqahum, halan suna na aka halicce su har suka ga an yi su mata? Ba su gani ba. Sai ce saftuktabu shahadatuhum wa yus'alu. To wannan shaidar tasa za a rubuta, sai an tambaye su gaban Allah ranar tashin kiyama. Don haka ce ma mala'iku ɗiyan Allah ne mata, shi ma wata ƙarya ce da suka shirya don su samu damar biyan wata buƙata tasu. Allah ya ce wa ma lahum bihi min ilm, ba su da wani ilimi game da wannan. Shine a shahidu khalqahum, halan suna na aka halicci mala'ikun har suka ga yadda aka yi su suka san mata ne? Wane ne ya karɓar biki cikinsu? Babu, ba wanda ya je wurin halittar. Saboda haka ƙarya ce tsagwaro. Saboda haka Allah ya ce in yattabi'una illa dhann, ba abin da suke bi sai zato. Wa inna dhanna, kuma shi zato tsuran shi, La yughni min alhaqqi shay'a, bai maganin komi ga gaskiya, bai tabbatar da gaskiya. Ay la yujdi shay'an wa la yaqumu abadan maqam alhaq. Kana zaton kaza haka ne kawai shikenan sai ya tabbata? Ba zai tabbata ba. Fashattana bainal wahmi wal haqiqa, akwai nisa mai yawa tsakanin gaskiya da abun da aka yi tuhuma kawai. Wa fil hadithi sahih, ya zo cikin hadisi ingantacce, manzo Allah ya ce iyyakum wadhann, ka shaidin ku da zato na abun da ba daidai ba. Fa inna dhanna akdhabul hadith, zato shine mafi ƙaryar labari. Kawai ka kyasta abu kana zato ka ce haka ne, to shine zai kai ka ga ƙaryar labari. Rawahul Bukhari wa Muslim wa Ahmad, hadisi ne muttafaqun alai. Wannan zannu ba ma irin wancan zannu ne da ake da malaman usulu ke ta'arifin sa ba. Shekuna Usaimi ya ce ai azzannu yana da hawa daban-daban. Akwai azzannu bi ma'ana at-tuhuma, akwai azzannu bi ma'ana ar-rujhan, akwai azzannu bi ma'ana al-yaqin. Zato yakan zo da ma'anan rijhan, shine ake cewa wato idraku shay'i ma'ahtimali diddin marjuh. A yi zaton abu ga yadda yake, amma kuma babu haƙiƙa gare shi, ana tunanin akwai wani abu da ya rijaya a gare shi. Cikin babin ilimi kenan. Shi ko ilimi shine idraku shay'i alama huwa alaihi idrakan jaziman, shine a gane abu yadda yake kuma ya zama an gane shi babu wani tantama a ciki. To wannan shine ilimi. Kama a tambaye ka wace shekara ne aka yi yaƙin Badar, sai ka ce shekara ta biyu, shikenan, kuma duk inda aka bincika haka take. To amma da ka ce shekara ta uku, ya zama mi? Ya zama jahalun murakkab. Amma in ka ce ban sani ba, ya zama jahalun basit. Amma in ka ce ina zaton shekara ko dai ta biyu ko ta uku, kana shakku. Idraku shay'i ma'ahtimali diddin musawin, ka gane abu amma akwai wani kishiyarsa wanda yake suna iya zama daidai, babu wanda ya yi ƙarfi cikinsu. To amma in akwai inda ya yi ƙarfi, kai, na hi ganin cewa shekara ta biyu ne, ina zaton shekara ta biyu ne. To yanzu kaga yana yiwuwa ya zan ba biyun ba ne kake gani, yana yiwuwa kuma ya zan biyu ne. To wannan zato kake yi. To ba irin wannan zato ne suke a nan ba. Wannan zato ne na baka karanta ba, baka taba ji ba, kawai ka kyasta ka zo ka faɗa. Kaga jahilci ne. Shi yasa Allah ya ce musu malahum bihi min ilmin, ba su da wani ilimi. Haka kawai kamar mutum yake tun da ya tashi shi gona ɗaya sani, sai ji ana mudala'a, ana tambayoyi akan sira, sai ya shigo ya zauna. Wace shekara annabi ya yi hijira? Ya ce a abin da bai da wahala, shekara ta 10. Ina ruwan a kyastota. To saboda haka wannan zato na shi ai ba babu ilimi cikinsa kwata-kwata. To saboda haka irin shi ne Allah subhanahu wata'ala ya jingina musu a nan. Allah ya sa mu gane. To amma irin wannan zato da ake ce ma haƙiƙa shine kamar wa zanna annahu al-firaq, irin wanda ke zuwa anna ta biyo shi. To irin wannan shi ke tabbatar da haƙiƙa. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
فأعرض عمن تولى عن ذكرنا ولم يرد إلا الحياة الدنيا. ذلك مبلغهم من العلم. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى.
Allah ya ce fa'arid, ka kauda kai ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amman tawalla an zikrina, daga wanda ya juya baya daga littafin mu alqur'ani, shine zikiri ana. Wanda bai bi qur'ani ba ya bi me kenan? Son rai. Wannan masu kirkiro abu kawai su ce wannan ya cancanta a bauta mashi, ana tsammanin an je lahira zai hidda mutum. To irin wannan bai bi qur'ani ba, kai ko kakka bi shi, ita batun shi. Tawalla an zikirina, ya juya baya daga littafin mu alqur'ani, wa ibadatina, ya juya baya daga bautan mu, Walam yurid illa alhayata ad-dunya, ba abin da ya nufata a ran shi, shi duniya kawai yake nema, shi dai ya samu duniya kawai ya sheke aya, shi ta ishe shi. Walam yurid illa alhayata, ay laysa lahu hammun illa ad-dunya wa shahawatiha, bai da abin da yake tunani a rayuwa in ban da duniya da sha'awarta. Wallahi Allah kaɗai san iyakan musulminmu da ke zaune da wannan irin matsayi. Ba su tunanin aljanna, ba sa neman ta, kawai su dai su dai samu duniya. Shi yasa komi haɗarin hanyar samun kuɗi sai su haɗa, komi haɗari, ko da akwai kafirci sai mutum ya ce ai ba komi, bari dai shi dai a dai samu, shi dai ya dai samu, in dai hanyar da zai samu kuɗi ce, wallahi shi komi yana yi. To duk shi ya kai mu ga bala'in da muke ciki, duk wannan matsalolin da muke ciki ai duk shi ya kai mu. Yanzu mulki ma da ake ta gogoriyar nema, inda an san cewa ana so ne a je a yi aikin da ake so ga mulki, a ba kowa haƙƙin shi, a hana kowa zalunci, kana ganin za a gwagwarmaya? Anya mutum na sayan fam kuwa? Wallahi sai dai ce to in dai an sani ina iya daurewa in yi. In ya san cewa ko kwabo bai satuwa, da ya saci kuɗin mutane ana iya kama shi, kila ma a yanke shi, to ba za ka ga ai gogoriyo ba, dan ba ƙaramin aiki ba ne. Ka zo ka zauna ka yi taya mutane hidima, kuma kai baka san abin da kake nema ba. Amma wanda ya san sakamakon da Allah ya tanada ga mai adalci a cikin mulki, ya san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuqsiduna ala manabira min nurin yawmal qiyama allazina ya'diluna. Allah ya ce masu adalci ranar tashin kiyama za su zo akan mimbarori na haske ranar tashin kiyama. Ya ce waɗanda suke adalci ga waɗanda suka mallaka da dukkan wanda aka ba su jagoranci suna masa adalci. To idan mutum ya yi sarauta ya tsare gaskiya, zai tashi ranar tashin kiyama akan mimbarin haske, yana ana ɗaga darajarsu cikin halittun Allah. Haka nan wanda ya mulkin siyasa, kowane irin mulki, kowane shugabanci ya tsare gaskiya, to zai fa sha wahala kan, amma fa shi ko Allah ya mishi alƙawalin zai samu aljanna. To wanda ya san haka shine zai je ya mulki tsakani da Allah, ko da kuɗi ko ba da kuɗi ba, ko bai sata ba, zai tsaya ya iyakan ƙoƙarinsa. To amma mafi yawa ba san abin da suke nema ga mulkin nan ba illa mi illa kawai a je a ci duniya da tsinke. Yasa yanzu wai wata jam'iyya an ce ta hito da fom don mai son takarar shugaban ƙasa, miliyan nawa? Miliyan 100. Subhanallah. To ka ji wannan shegantaka ma zance. Wayan kana son shugaban ƙasa ita wannan jam'iyyar, to za ka sai fam miliyan 100. To ina za ka samo su? Ka gani wai albashin shekara 4 nashi kuma in ya hau mulkin miliyan 56 ne shekara 4, har mulkin ya kare na farko, te ne farko. To kana nihin saboda Allah idan mutum ya biya fam ɗin nan, kana ganin cewa me yake nihi? Ina zai samo su tukun? Wani aiki ya yi haye tara miliyan 100? Haba, ai wannan ɗaure masata gindi ne. To kuma in ya hau sai ya yi tenuwa biyu uku ma kafin kenan ya mai da kuɗin shi, in dai da albashin shi ne. Haba, yana ganin in ya hau asusun gaba ɗaya na hannun shi, kaga sai ta ɗiba yadda yake so. Babu adalci cikin wannan, babu kyakkyawan manufa a cikin wannan ga zahiri yadda muke ganewa mu dai kam. Ni dai ban gane ba, ban ga alamar manufa mai kyau ciki ba. Allah ya sawaka. Saboda haka wallahi sai mun gyara zukatanmu, sai mun gyara tunaninmu. Wannan irin abubuwa da ake yi, wannan shine Allah ya ce a tabbata irin wayannan mutane. Fa'arid amman tawalla an dhikrina wa lam yurid illa alhayata ad-dunya. Wanda da yake duniya kawai ya sa gaba, Allah ya ce kaka bi shi. To Allah kawo mana wanda ya san talakawa na gaban shi, ya san akwai lahira bayan duniya, ya san akwai hisabi, yana tsoron gamo shi da Allah. Allah kawo mana irin shi. Akwai nan kirki za a samo cikin ƙasa, ahalul halli wal aqd, masu tunkawa da walwalewa, su ne za a aje kamar yadda ake a masarauta.
Akwai kingmakers. To haka nan ake so ga zaɓen shugaban ƙasa, haka nan wurin gwamna, a samu wanda su ne za su sun san ciwon kansu, sun san ciwon ƙasarsu, sai su tsaya su yi shawara su ce wani muka zaɓa, sauran jama'a kowa ya je ya harkar shi. Amma wannan shegantaka, a bi wannan hanya, a bi wannan hanya, yan delegate a ba su nasu. Yanzu in ka riga ka ba da wannan, sannan ka zo kuma ka nemi yan delegate ka sallame su, ka bi shugaban fati ka sallame shi, ka kamo wannan, ka kamo wannan, duk wani mai kusanci da shugaban ƙasa ka je ka gan shi, duk wata ƙungiya ma ka je ka gansu, duk inda ka je ka gansu kuma sai ka gansu. Subhanallah, Allah ya sawaka. Fa'arid amman tawalla an dhikrina. Dama duk wanda ya bar littafin Allah, Allah ya mishi alƙawalin sai ya sha wahala. Wa man a'rada an dhikri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Wa kadhalika.
وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه ولعذاب الآخرة أشد وأبقى.
Allahu akbar. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kauda kai daga Qur'ani, littafin da na saukar, wanda shi zai tsara muku yadda za ku rayu a duniya, ku je lahira ku samu kwanciyar hankali, fa inna lahu ma'ishatan danka, to lalle wallahi sai ya samu rayuwar kunci. Muna cikin kunci ko ba ma ciki? Duk wanda ke son mulki ma yana cikin lalura, masu zaɓe ma suna cikin lalura, jami'an tsaro na cikin lalura, ba mai zaman lahiya sai an ce an gama zaɓen nan, tashin hankali da musiba. Amma inda musulunci ne ake bi, babu wannan wahala din. Da aka aje musulunci aka ce demokuraɗiyya za a yi, sai aka shiga mi ma'ishatan danka. To kuma shi mulki ya gaji wannan musibar dama. Dama sai in an tsaya, ko da ana shari'a musulunci ne, to in ba ita aka tsaya a gare ta ba, sai kaga ana gwagwarmaya akan mulki, domin son duniya yana rinjayar imanin wasu da yawa. Da yawa an samu wasu da sunan musulunci sun yi gwagwarmaya da takobi suke an san mulki. Almulku liman qahara, kawai wanda da ya fi ƙarfi shi zai ci mulki. Allah ya sauwaƙe. Allah ka dawo da mu bisa ga hanyar Qur'ani. Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma za mu tada shi ranar tashin kiyama makahu. Sai ya ce Allah, ya aka yi ka tada ni makahu a duniya ina gani? Sai ya ce haka ayoyina suka zo maka, kai fakin ɗin suka kama rayuwarka. Ya ce kana ganin Ƙur'ani bai hishe ka, kuma haka nan yau za a sa ka cikin jahannama a hita batunka. Allah ya ce wa kadhalika najzi man asrafa, haka muke saka ma duk wanda ya wuce gona da iri, yayi barna, walam yu'min bi ayati rabbi, bai imani da ayoyin Allah ba. Don haka ba a hita kunci sai an dawo ga Allah. Don haka mu ji tsoron Allah bakin iyaka yadda muke iyawa. To idan muka dawo ga talakawa, su ma duk wanda ya ce yana son takara abu, mai suke tunani gare shi? A banza ta faɗi. Jira suka ya taho ya ce yana son su goya mishi baya, shikenan kuma su ko su buɗe aljihansu, su buɗe bakunansu, su buɗe idanunsu, nawa ya baka, nawa ya bani, nawa zai bani. Kaga saman matsala, ƙasa matsala, kowa dai kuɗi. Walam yurid illa alhayatad duniya, kowa duniya ɗaya ke nema, kuma duniyan ma ba a san yadda za a same ta ba. Inda za mu daina kwaɗayin abun hannunsu, mu tsaya ga mu zaɓi mutumin ƙwarai wanda muke ganin ya fi dama dama, domin da baƙin ƙirin ƙara baƙi-baƙi ko to sai a duba mai baƙi-baƙi sai a zaɓe shi. Mu ga cewa wurin zaɓen shi ba mu anshi ko sisin shi ba, ya san bai ba mu kuɗi ba. To kaga muna tsammanin in ya hau muka yi mishi magana ya saurare mu. To yanzu wasu ma sun yi hushi, ko ƙuri'a ba su yi mai ba, ba su mallaka ba. To ina kira ga jama'a su yi haƙuri mu mallaki ƙuri'a. Ai ƙuri'a ba ita ce zaɓen ba, kuma ƙuri'a ita ce zaɓen.
Ma'anar ƙuri'a ba ta ce zaɓe ba, in kana da ƙuri'a ba dole ka zaɓi kowa ba, sai wanda ya mi ya dace, kaga ya dace. In ba ga wanda ya dace ba, kana iya riƙe ƙuri'a ka, ba dole ka yi zaɓen ba. To kuma in aka samu wanda ya dace baka da ƙuri'a fa, kaga ta zan ita ce kuma zaɓen. Don haka kenan meye mahita? Ka mallake ta tukun, sannan ka tsaya ka duba. Amma in baka mallake ta ba, duk yadda aka yi sai ka zo wata rana muna son mu taru mu ture mugu mu tsayar da mai dama dama, amma ba mu da kayan aiki. Da haka mu ji tsoron Allah da Allah mu yi haƙuri mu mallaki ƙuri'an nan. Kuma banda wurin zaɓe tana da amfani, banda wurin zaɓe ai. Ko banki ka je buɗe account, ko da kuɗi ake son za a turo maka fa, an samu gwamnati ta gyaru, ana son a turo maka wani kyauta, ko a za a ce za a yanka ma duk 'yan Sokoto albashi, duk wanda a ɗan ƙasa za a yanka mai albashi. Allah ya kai mu. Ko ba ka aikin komi, ai kana cikin 'yan ƙasa, dukiya kuma ta ƙasa ce, za a baku albashi kamar yadda ake wasu ƙasashe. To sai a ce to amma haka je ka buɗe account, sai ka buɗe asusu a banki. Da ka je banki hannu sake, ba hauyarka za a ce ka je ka ɗauko ba, kalme za ka je ka ɗauko ba. Za a ce ne ina katin ɗan ƙasa ko kuma voters card, ina katin zaɓe, ina kaza, ina kaza. To cikin abin da za a tambaye ka sai ka kawo katin zaɓe. Ko kuma a ce ai wannan kyautan sai masu kishin ƙasa wanda suke da katin zaɓe. Ana sa wannan sharaɗin. Ko za a raba taki a ce sai ka zo da katin zaɓe. Ko kuma asibiti a ce to duk wanda ya je da katin zaɓe a bashi magani. Mun yanke ƙauna ne? Ai ba za mu yanke ƙauna ba, ba a son a yanke ƙauna. Saboda haka yanke ƙauna bai da kyau. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce mala'ikun nan ko wa man yaqnatu min rahmati rabbih, ya ce illa dallun. Ai ba mai yanke ƙauna ga rahama Allah sai batacce. To duk yadda muka ga zalunci ana zaluntar mu, mu ma mun san muna cutar kanmu ne. Mu yi ƙoƙari mu gyara kuma Allah zai taimake mu. Saboda haka ai ƙoƙari a mallaki katin zaɓe, kun ba don neman duniya ba, don neman canji. Kahin Allah ya kai mu ga shari'ar tashi, Allah ya kawo mana ita. Allah ce zalika mablaghuhum min al-ilm. Wannan shine matuƙar ilimin da ke gare su. Talabud duniya, neman duniya. Wasu iyaka ilimin su kenan. Wani duk karatun da yake na boko duniya yake nema. Wani duk karatun da yake na addinin musulunci ma wallahi duniya kawai yake nema. Wani qur'ani yake son ya haddace amma ba don komi ba sai dai ya samu dukiya. Zalika mablaghuhum min al-ilm. Shi dan duniya wanda duniya kawai ya sa gaba, lam yurid illa hayatad duniya, komi yake duniya kawai yake son ya samu. Sai in ka samu duniya ba duka aka baka, kwana nawa za ku yi? Za ta kare fa, ko ka kare ka batta. To in aka kare ta akwai inda za a koma. To can kun baka aji komi ba, baka ba kowa ajiya ba, to ya za a yi? Kai nake tambaya. Allazi lam yurid illa alhayatad dunya, har ya kai zalika mablaghuhum min alilm. Allah kare mu daga zaɓin rayuwar duniya. Kai, duniya tana da daɗi, ana son ta, a neme ta, amma da nuhin a samo lahira da ita. An fahimta ko? Babu laihi ka samu duniya amma don ta samu maka lahira. Ina son in samu kuɗi amma don in samu aljanna da kuɗin nan. Ina son in samu noma, kayan gona, amma don in yi amfani da su in samu aljanna. Ina son in samu mulki amma ba don komai ba sai don in taimaki kaina da shi a duniya in samu aljanna kuma a lahira. Ina son in samu arziki don in samu in ci in ƙoshi, in yi sallah, in yi azumi, in yi aikin da'a, in taimaki kowa da kowa da ya kamata. To wannan manufa ita ce ake son a sa, amma ba ana nufin wai mumini mai imani bai son duniya ba, a'a. Allah ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah.
فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
Allah ya ce abin da Allah ya baka na duniya ka nemi lahira da shi.
Kakkamance rabonka na duniya, ci duniyarka kana yi kana neman lahirarka, sai zan ka zama rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kana tahiya da fikafikanka guda biyu, ga na dama ga na hagu, na dama addini, na hagu duniya. Su tashi, ka tashi ka hira da su ka je aljanna, kaga an ci gaba. To amma ka ci duniya, ka ci duniya, ƙarshe an shiga wuta. Su ne Allah ya ce innal ladzina la yarjuna liqa'ana.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون.
Ina ne makomarsu?
أولئك مأواهم النار بما كانوا
Yaksibun. Allahu akbar. Allah ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda ba sa son gamuwa da mu, ba sa tunanin gamuwa da Allah su samu rahama, aljanna ba ta gabansu. Waradu bil hayatid duniya, suka gamsu da rayuwar duniya, su dai duniya kawai ta samu. Waɗama annubiha, ta kwanta musu a rai, su dai in ta samu ko babu aljanna ta yi. Wallazina hum an ayatina gafilun, wanda ba su damu da ayoyin Allah ba, babu aya babu hadisi, ba su karatu, ba su tambaya, ba su zuwa tafsiri, ko ina ba su zuwa. Su dai kawai duk wanda sa sai mu'amala da shi, menene ake yi? Magana kuɗi ce, a to muna ciki. Me ake yi can? A magana karatu ne, a to ba su ciki. Magana kiran sallah za a yi, to su sai su yi gaba. Allah ya ce ulaika ma'awahumun nar, wayannan makomar su wuta, bima kanu yaksibun, da abin da suka aikata din. Zuciyarsu babu Allah, babu annabi, babu aljanna. Aikinsu babu Allah, ba manzansa, ba aljanna. To me amfanin su? A kai su wuta kawai. Saboda haka dole a raba kafa. Me ya raba kafa? Kana neman duniya, kana neman lahirarka. Da inda kaga duniyar ka za ta raba ka da lahira, sai ka ce to wannan duniyar ka hankura da ita. Ma'ana kana neman kuɗi, amma da inda kuɗi suke haramtattu ne, sai ka ce ba haram kake nema, me kake nema? Halal. Duk kuɗin da ba halal ba ka haƙura da su. Duk mulkin da baka samu sai ka shirka, ka haƙura da shi. Duk matar da baka samu sai ka shirka ko sai ka ba Allah, ka rabu da ita. To sai ka hita cikin wayannan masu mugun matsayi. Zalika mablaghuhum min al-ilm, talabu dunya was-sa'yu laha huwa gayatu ma wasalu ilaihi. Wanda suke su neman duniya da wahala a kanta shine ƙarshen abin da sun ka tsaya a kan shi. Inna rabbaka, lalle Allah ma mahalicinka, huwa a'lamu biman dalla an sabili, shi yafi kowa sanin wanda ya ɓace daga hanyarsa. Hada an dinihi alqawim, Allah ya san wanda ya saki addinin sa madaidaici, wa zaga an siratihi almustaqim, ya karkace daga hanyar sa miƙaƙƙiya. Wa huwa a'lamu biman ihtada, kuma shine mafi sani ga wanda ya shirya. Wa sayajzi kullam bima amila min khairin aw shar, kuma zai saka ma kowa da abin da ya aikata, alheri ne ko sharri ne. Jama'a, magana ce ake da Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan wanda yake hanya Annabi yana da awa. To Allah ya ce ya hita batun dan duniya, shi ya ci gaba da addini. Ka hita batun dan duniya, kai ka riƙe addini in kana son lahirar. To duniya ka dole ta zama akwai doka, me ya kamata sai ka yi, wanda bai kamata ba sai ka bari. Ka hita batun wanda shi ko duniya ɗaya sa gaba, ba tsarin ku guda ba, ba manhajin ku guda ba, ba niyyar ku guda ba, kakka yi abota da shi, kakka bi shi, kai ya ja ka ka saurare shi. Allah ka taimake mu. To sai Allah ya ce
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا، ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
Na'am, Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Wannan za a
Yayi gaba.
To wannan gaba ce sosai. To an ce akwai buƙata a dan tsaya nan saboda bayanin da muka yi alkawali za mu yi insha Allah. Barakallahu li wa lakum.
Ya samu fa'idantu ga abin da muka saurara.
A ɗaukacewa jama'ar musulmi, mun san cewa insha Allah akwai gaba ta biyu na bayanin da malam zai yi. A shekaran jiya malam ya yi bayani game da falala da daraja da matsayin wayannan kwanaki guda 10. To jiya da an yi bayani game da Lailatul Qadar ita kanta, sai ga baki mun yi su Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto da Dr. Jabir Sani Mai Hula da wayanda suke cikin tawagarsu. To daidai wannan gaba, mun san wannan dare yana cikin wayannan kwanaki na ƙarshen watan Ramadan. Bisa ga haka ne muke fata malam zai ƙara haska muna da ilmantar da mu da kwadaitar da mu da ƙara shazza'a mu muhimmantu cikin dare game da wannan dare saboda alkhairorin da yake tare da shi. Na Allah shiga ta malam.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa, wannan dare da ake kira Lailatul Qadar, sunan shi kawai yana nuna matsayin shi. Sunan shi Lailatul Qadar, daren daraja. Wayansu kuma malamai suka ce daren kaddarawa, wanda Allah ya faɗe shi cikin Qur'ani, Suratul Qadar, sura ke gare shi sukutum. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadar, lalle mun saukar da shi alqur'ani cikin daren daraja ko kuma daren kaddarawa. An aka ce daren daraja, wato daren da ke da daraja. Yana daraja ko bai da ita? Yana da ita. Kaga ya ɗauki wannan sunan. Ko kuma aka ce lailatul qadar, aka ce daren kaddarawa. Me ake nufi da wannan? Daren da ake kaddara dukkan abubuwan da za a yi a shekara. Ana yin haka nan ko ba a yi? Allah ya tabbatar da cewa lailatul qadr khairun min alfi shahar, sai ce mi? Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr. Mala'iku na saukowa a cikin wannan dare, har da shugabansu mala'ika Jibril, shine ar-ruh, daga dukkan al'amarin da Allah zai tsara a wannan shekara. Misali, idan aka ce daren jiya ne ko daren gobe ne ko daren jibi gata kenan na can 25 ko na 27, to duk daren da yake, ko a ce na yau ne nan, wannan daren da muke ciki ne, to daren nan dai da zai zama na Lailatul Qadar, wannan daren za a yi budget ɗin duk abin da Allah ke son ya yi a wannan shekara. Menene budget ɗin? Za a ciro tsarin daga can Lauhul Mahfuz a sauko da shi nan duniya. Shine daga cikin muhimmancin saukowar mala'iku. Tanazzalul mala'ikatu, mala'iku suna saukowa tare da shi mala'ika Jibrilu, min kulli amr. A cikin wannan dare za su zo da kowane al'amari da Allah ke so ya zartas. Shine ya faɗa a can Suratul Dukhan, fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna munzirin. A cikinta ake raba komi da komi. A ciki za a raba arzikin da za a yi, ruwan saman da za a yi, a ciki ake raba ɗiyan da za a haifa, a ciki ake raba noman da za a yi, arzikin da za a samu ciki, da kuma akasin wannan duka. Wa zai rayu, wa zai mutu, wa zai arziki, wa zai talauci, wa zai imani, wa zai kafirci, wa zai rayu cikin ɗiyan da za a haifa, wanne ne za a haife shi ba zai rayu ba. Duka a ciki za a tsara komi. Shin daren ya zama na tsari ko bai zama na tsari ba? Saboda haka shi na wa shi yasa wani malami yake cewa fassarorin guda biyu duk sun shiga cikin wannan lafazi, domin idan lafazin aya ya zo yana ɗaukan ma'ana guda biyu kuma kowane yana shiga ba da karo ba, to duk sun shiga. Saboda haka daren daraja ne kuma daren tsari ne. To tun da ciki ake tsarin abin da zai faru, kai da kanka da ni, kowa abin da zai samu da abin da zai rasa ciki ne. To ai gwamma mu shiga ciki mu neme shi, mu roƙi Allah shi tsara mana alheri, ko ba haka ba? Kuma ya kawo mana da sheri. Idan Allah zai tsara ya raba mu da sharri da bala'in da muke ciki a cikin wannan dare, kuma muka tashi muka roƙe shi, shikenan sai mu samu nasara. Kuma akwai abin da Allah zai yi shi, in kun yi addu'a shine zai sa ka samu, in baka yi addu'a ba, ba za ka samu ba. Akwai ƙaddarar da ke tare da addu'a. In ka roƙa za ka samu, amma in baka roƙa ba za a baka ba. To da Allah ya kamata ka yi? Sai ka roƙa. Sannan kuma ga falalar da ke cikin wannan dare wajen ibada.
Idan ka yi ibada a ciki, in sadaka ka bayar ko naira 5 ne, to sai an baka ninki har sau, wato ninkin wata 1000, sama da wata 1000. Idan mutum ya yi sadaka da a cikin wani lokacin da ba wannan daren ba, idan za a bashi wato lada 10, to kai sai an lunka maka sau 1000 wannan ladan, sama da 1000 ma, domin cewa ya khairun min alfi shahar, tahi wata 1000. Wata dubun nan kuma malamai sun tsara shi cewa sun lissafa cewa shekara 83 da wata 4 ne. In ka yi sallah raka'a biyu, so sai an baka sallar shekara 83 da wata 4. Idan mutum na son ya cimma ga sallar nan da ka yi a cikin wannan dare, sai ya shekara 83 da wata 4 yana sallah irin wannan da ka yi, sannan ya cin maka. To ina shi ina kai shekara 83? Duk wanda a cikin muna haka dai, wanda nake gani dai, ina ganin da wuya a samu wanda zai yi shekara 83 nan gaba. Ba mamaki wani ya kai, amma dai mafi yawa kam da wuya, ban yanke hukunci ba. To saboda haka idan ka samu ladar shekara 83 a wannan dare na wannan wata, wani shekara kuma ka samu, wani shekara kuma ka samu, kai ko shekara 10 kana samu, da Allah ya kenan. Ai ina ganin insha Allah asusun nan naka zai bunƙasa. Kuma Allah me ya ce? Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda ma'aunin shi yayi nauyi da lada gobe, to shine zai shiga aljanna ya samu yardajiyar rayuwa. Wanda kuma ma'aunin shi yayi sakwa-sakwa, to shine zai shiga wuta, fa ummuhu hawiya. To lalle ba su zama daidai da wanda ya nemi sa'a wannan dare ya samu da wanda bai samu ba. Sannan saukowa nan da mala'iku ke yi, suna saukowa da albarka. Mala'iku ba su saukowa da sharri, suna saukowa ne da alheri. In ma sun sauko da sharri, to yana faɗawa ne ga masu sharri. Amma kai da ka yi ibada a ciki, ka roƙi Allah a ciki, duk abin da zai faru a ciki na sharri, to kai kana da mafita, domin kai ka samu yardan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu nemi Lailatul Qadar a cikin wuturi na wayannan kwanaki 10. Na farko dai mu neme ta a cikin goman ƙarshe. Muna ciki ko ba mu ciki? Mun shigo cikin dararen ƙarshe na goman ƙarshe, tun daga na jiya da shekaran jiya su ne farko. To wannan shine na nawa? Na uku kenan. To ya ce mu nema cikin goman ƙarshe, sannan cikin goman ƙarshen ma cikin autar, wuturi wuturi nasu, wato na 21 da na 22, uku da na 25 da na 27 da na 29. Kaga dare biyan ne wannan, muttafaqun alaihi, cikin su ake samun shi. To na 21 ya wuce, me kai me na yi Allah ya sani. Wanda ya sha kwana an sha da shi, wanda ya yi sallah ciki alhamdulillah, Allah ya karɓa muna. Dare na 22 ya wuce, wannan shine na 23, to wannan yana ciki. Sai ka zo ka ɗebe takaicin wancan in baka samu ba. Akwai na 25, akwai na 27, akwai na 29. To cikinsu kuma akwai wanda ya ƙarhi. Na shekaran jiya 21 yana da ƙarfi sosai. To da gare shi sai na 27, shi ya fi ƙarfi duka, wanda mafi yawan malamai sun tafi a kan shi, shi ya fi ƙarfi. Amma fa ba an yanke cewa tabbas shi ba ne. Kaka je ka yi kwancin ka sai ran nan za ka taso, ko ki kwancin ki sai a daren 27. Akwai masu wannan wayon rashin wayon, ko ba haka ba? Su ba su tasowa sai 27. To idan ya zan ba shi ba ne fa, ka zan na 20 da nawa kai? Na 20 da babu. Saboda haka ka dage ka nema duk lokutan da ake nema, ka dage ka nema. Ai ko ba shi ba ne akwai ladar da za a samu mai yawa kuma. Saboda haka abin da yasa aka fi ƙarfi ga na 27, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda neman sa'a ya samu Lailatul Qadar, da an zo 20 ta wuce, to shi tarewa ya kai masallaci gaba ɗaya. Ya baro gida, ya baro iyali, ya baro komi, ya dawo masallaci don ɗaya ya samu Lailatul Qadar. Shi da an ka yahe mashi komi da komi, An yi mai alƙawalin aljanna. To amma alƙawalin na nashi na da alaƙa da irin wannan himma da yake yi. To mu fa, mu ma ai muna son mu samu. To ya zama manzo Allah duk ƙoƙarin da yake cikin dararen nan goman ƙarshe, idan aka kai 27 to sai ya ƙara. Ran nan gidan shi kowa duk mai iya sallah sai an tashe shi, maza da mata, yara da manya. In dai kana iya sallah kuma aka dace ka kwana gidan manzon Allah a daren 27, to insha Allah ran nan sai ka yi sallah, ran nan kan sai ke yi sallah. Na biyu, akwai sahabai guda biyu manya-manya da har rantsuwa suka yi, suka ce su kan ciki ne wannan daren yake 27, Ubay bin Ka'ab sayyidul qurra da Abdullahi dan Mas'ud ibn Ummi Abd, wanda manzo Allah ya ce duk mai son ya sha karatun Qur'ani dan ya sharaf kamar yadda aka sauke shi, ya saurari karatun dan Mas'ud. Shi ko Ubayyu shine shugaban alaramomin manzo Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Da aka sauka mai da lam yaku, sai da aka ce je karanta mai ya saurara. Ya ce Allah ya ambace ni, ya ce eh, ce sai fashe da kukan daɗi kawai. To shi ma fatawar shi kenan. To don haka mu ƙara ƙoƙari in 27 ta zo. Wanne ne daren 27? Yau wanga dare na nawa ne?
Ran da aka yi da azumi na 20.
Yauwa, idan mun kai wuni na 26 shine ranar Laraba mai zuwa. To in muka wunin Laraba, to daren nan da ke zuwa ran Laraba shi an na 27 ga namu ganin wata. Da kuma Saudiya ma haka ne ko? To dama yana daga cikin abin da ya sa a ce kakka makale ma 27 ɗaya za ka yi ibada. Sai wani malami ya ce to ka sani fa ana samun saɓanin ganin wata yau duniya. Yanzu yana yiwa ku na 27 garin ku ko ƙasar ku ba shi 27 a wani ƙasa ba. To ina ka sani ko nasu ya hina ku daidai. Don haka ka zazzauɗa ko ina ka kama. Tun daga farkon 20 ka kama, ka yi tayi, ka yi tayi har a gama, hatta maɗala alfajiri. Saboda haka kakka kwanta ga wannan shi kadai, ko ina ka matse, ka matse, ka matse. Ka yan son samu ne tun da aka ce an ga wata, kowane dare sai ka yi nafilan nan da ake yi, kuma tare da liman, daga farkon sallar tarawih har a gama da kai ake yi. In an dawo goman ƙarshe ka makale ma tahajjud in kana iyawa, in ba ka iyawa ka tsaya tare da masu tarawihi, amma dai kaka kwanta ɗiɗɗiɗɗif ka yi hasara mai yawa. To muna fatan Allah ya azurta mu da wannan. Idan mutum ya samu wannan daren, akwai alamomin da ake ganewa. Daga cikin alamomin da malamai suka yi bayani, akwai alamar daren zai samu, wato ya zama sakakken dare. Za ka ji shi yanayin shi ya yi kyau, kuma cikin zuciyarka za ka ji kwanciyar hankali. Sannan ibadar da kake yi za ka ji nishaɗi, ka ji daɗinta fiye da yadda kake ji daɗi da. Domin ibada ko da yaushe mai imani yana jin daɗinta. To amma wani lokaci ta wani lokaci daɗi. To sannan kuma washi garin wannan daren, idan aka tashi rana ta hito, ka je ka duba, za ta hito tangaram kamar tasa. Wannan suna daga cikin alamomi da ake gani, kuma ana iya maholkin shi. Allah yana iya nuna wa mutum kamar yadda ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya nuna ma wasu sahabbai. Sai suka yi ta zuwa suna ba shi labari sun ganta a cikin bakwai satin ƙarshen Ramadan. Sai ce ina ganin maholkin nan naku yayi daidai, ku ci gaba da neman ta cikin satin ƙarshe na Ramadan. Don haka daga wannan dare za a shiga satin ƙarshe na Ramadan. To wannan kwanakin da suka rage a wannan hadisin ya nuna a ƙara mai da hankali gare su, a yi ta ƙwaƙwa ƙwaƙwa, za a ce komi?
A yi ta azama, a yi ta ƙoƙari.
A yi ta ƙoƙari, a yi ta himma.
A yi ta himma.
A yi ta himma sosai a cikin, a ƙara himma a cikin wannan wato kwanakin da suka rage, da ranar ibada da dare ibada, gwargwadon ƙoƙari. Abinda ake so a yi ta yi cikin sallah ne, azkar, istighfari, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'o'i. Muna da bukatoci na duniya, muna da bukatocin lahira. Ka kamance da duniyarka, ka kamance da neman aljanna, ka kamance da roƙon ma iyayenka da ƙasarka da shugabanninka da malamanka da kai kanka da dukkan al'ummar musulunci ko ina. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya da ci gaban addini. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil.
Ma game da abin da ya shafi hidiman marayu, akwai wani bawan Allah dan kasuwa da zuwa harabar Savannah Bank ya kawo bandur na shaddodi 30 Wa'anda za su tufatar da marayu guda 60.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi.
Allah yana buƙatar addu'a.
Allah ya biya shi.
Da bukatunsa na duniya da lahira.
Allah ya biya shi da sauran yan uwa.
Muna da ɗan uwa da muke tare da shi, Alhaji Ali Marto, a babbar tasha. Shekaran jiya Allah ya karɓi rayuwar ɗaya daga cikin diyarsa wadda ke aure a gidan aure.
Allahu akbar.
Ta haɗu jarrar rashin lahiya, Allah ya mata rasuwa.
Allah ya gafarta mata.
A kuma ɗaya daga cikin kafofin watsa labaran da ke sanya wannan karatu namu a Garkuwa FM Radio, mun samu labarin sun yi gobara.
Allahu akbar.
Muna yi musu jaje, Allah ya mai da alkhairi.
Allah mai da alkhairi, ya kiyaye gaba.
Da wannan gaba nake gayyata Malam Bello Abdul Hakim, ɗaya daga cikin masana Alkur'ani da muke da masu karantar da Alkur'ani, a ya zo ya rufe mana da addu'a. Dama duk shekara ya saba ziyarto mu, kuma yana zuwa, illa ɗaya kan tsaya daga waje. To yau ya ji ana maganar Lailatul Qadar ya shigo. To Allah sa mu shiga Lailatul Qadar. Malam Bello Abdul Hakim, sai mana addu'a.
Kai ma dai hakimun ne.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi wasallam. Salli ala.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah, mun yi tawassuli da sunannakinka kyawawa. Allah, mun yi tawassuli da siffofinka maɗaukaka. Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah, ka wadata mu wadatar da babu talauci bayanta. Allah, ka ba mu albarkar Alƙur'ani. Allah, ka sa Alƙur'ani ya cece mu ranar alkiyoma don albarkacin Alƙur'ani. Allah, ka sa mu yi hujja da Alƙur'ani. Allah, ka saka mu malam da alkhairi tare da alaranmu. Allah, ka saka musu da alkhairi, da waɗanda a tsaye suna hidima game da wannan tafsiri da duk inda aka yi ne. Allah, ka saka musu da alkhairi. Duk wanda a gurin, Allah ka san buƙata ce, Allah ka biya masa. Duk wanda adda wata buƙata ta alkhairi wurin nan, Allah ka biya masa don albarkacin Alkur'ani. Allah, shugabanninmu da kabba mulki, Allah ka shige musu gaba. Allah ka aza su bisa ga abin da an maslaha ga musulunci da musulmi don albarkacin Alkur'ani. Allah ka taimaki sarkin musulmi. Allah ka aza shi bisa ga dubarar da ke taimakon musulunci da musulmi don albarkacin Alkur'ani.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah, waɗanda suka kawo taimakonsu domin daɗaɗa ma marayu rayuwarsu ta kowace fuska, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah, waɗanda aka ambaci sun samu rasuwa, Allah ka gafarta musu. Allah, waɗanda ba su da lafiya, waɗanda aka kwanci asibiti suna jinya, na musulmi da waɗanda ke jinya a cikin gidaddajinsu da waɗanda ke jinya da tsaye, Allah ka ba su lafiya don albarkacin Alƙur'ani. اللهم إنك عفو غفور رحيم تحب العفو فاعف عنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم زدنا ولا تنقصنا. اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم